Kiransu bai same shi ba, ashe kiransu zai ci sallama bai sani ba. Haka Allah ya ɗauki ran dattijon nan jiya dai, yanzu ya kwana ɗaya a kabari. Sun tafi sun bar shi lafiya ƙalau, sun yi sallama. Don haka yau ƙarfe 4 ya hau mota zuwa Kano. Na tabbatar yanzu ma ya isa Kano saboda karɓar jana'iza da ta'aziyya ga mahaifinsa. Muna masa addu'a, Salim, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya ji ɗan mahaifinsa, Allah ya ji ɗanmu gaba ɗaya, ya fi mana. Rayuwa kenan, abin da muke ta faɗa ne, shi ma yana ji yana ta kabbara, bai sani ba shi abin a kansa zai faru. Mutuwar uba ba daɗi, mutuwar uwa ba daɗi. Eh, kuma ina jin ya tafi kenan dai, sai dai baɗi za a sake ganin sa inda rai da lafiya. Allah saka da alkhairi. Malam, muna miƙa ta'aziyya ga ɗan uwanmu ɗan social media ka Malam Salim da babansa ya rasu. Allah ji kansa, amin, mun gode. Malam, assalamu alaikum. Shekara na menene? Shekara na 12 ban gama menene? 12 kuma bata gama idda ba? Sai dai shekara 2. Shekara 2 bata gama idda ba. Na ga jarrabawa iri-iri. Abin da yake damuna shine raba ni da ɗana da aka yi. Malam, a bani shawara. Malam, shekara na 2 aure na ya mutu, ban yi aure ba. A taya mu da addu'a, ina so in yi aure. Bisala. To wannan ya za a ce shekara 2 bata gama idda ba? Ko dai bata gane abun ba ne dai, ko tana so ta ce bata yi aure ba ne? Shekara 2 kan kin gama idda, yar uwa. Amma dai kar a je a yi wani kuskure, ki samu yan hizba ki musu bayani. In akwai matsala ku zo ku mun bayani, don kar ta je ta ginu akan wani abu. An raba ta da ɗanta, mai gida ya ƙwace da daman. Daga cikin illar kashe aure kenan. In kika kuskure kika kashe aurenki, in kika aure miji mai son 'ya'ya, ƙwace ɗansa zai. Kuma in kin je gurin alƙali ma, in ya ɗan ba da wani abu, wataƙila ba wanda zai saurare ki. Kina ganin ɗanki sai dai ki gan shi a hannun kishiya. Don haka ku rinƙa yin haƙuri wani lokacin, ku tuna in kun nuna buƙatar ku ku a karan kanku, to sai kuma ku tuno yanayin da 'ya'yanku za su shiga bayan kun rabu da mazajen. Malam, ga wata 'yar hizban mu ta musulunta da wata, ta musuluntar da wata yarinya, sunan 'yar hizban Hauwa Abdullahi. To Allah ya sa mata albarka, Allah ya saka mata alkhairi. Wannan 'yar hizba ta yi ƙoƙari, ta yi aikin hizba, mai ta musuluntan mana da su. Matan garin nan suna musulunta sosai, Allah sa albarka. A ita wannan wadda ta musulunta, a bincika a tabbatar idan haka ne, sai a sa mun ita a cikin marayunmu da muke wa ɗinki, ita ma a yi mata ɗinki in Allah ya so yadda, ko da ba marainiya ba ce. Malam, dan Allah ya ake fitar da zakka? To wannan wata mai kuɗi ce kenan. Yanzu a nan zan yi bayanin fitar da zakka, kuma idan mutum fitar zai iya raba ta kuɗi kaɗan, kamar 5,000 5,000 ko 15 ne ko 10, kuma a dunkule zai, ko a dunkule zai miƙa 100,000 ko 500,000 ko fiye da haka. An fi son in za a ba da zakka a bayar da kauri, saboda shi ma wanda za ka ba shi ɗan biya buƙata. A wannan hali yanzu ka zo ka ɗauki 5,000 ka ba mutum, 5,000 ba ko yalan bello mutum ya siya na 5,000 ya kai gida, yara sa cinye shi. Tab, na 5,000 yanzu ai ba wani kuɗin kirki ba ne. Idan zakkar tana da yawa, ki ba da mai kauri 100,000, 200, 300 har 500 duk ki ba shi ya fi. Matsalar ku shine kun fi son ku rinka bayarwa don ku samu masu gaishe ku da yawa, saboda in ka ba masu yawa ai ta gaishe ka. A'a, a ba da a dunkule mai kauri ya fi daɗi. Wanda ce ina neman addu'a, yarinya ta tana fama da ciwon aljanu shekara 20, muna neman magani amma malam suna hana ta sallah da azumi. Ku samu ku mata aure. Insha Allah idan ta yi aure ta shiga gidan miji, in mijin mai addini ne za a kori aljanun nan insha Allah. Allah ya warkar da ita, Allah ya ba ta lafiya. Shekara 20 ana ta abu ɗaya, Allah ya warkar. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
Ina da tambaya akan menene? Wai mace ta bar maza, yara da maza da mata, ya za a raba? Namiji gado. Namiji za a bashi 1,000, mace za a bata 500. Lizzakari mislu hazzal unsayni. Abinda nake nufi, duk abinda za ku raba, to namiji yana da ninkin rabon mace. Namiji yana da ninkin rabon mace, haka shari'a ta ce. Malam, ina maka fata alkhairi, Allah ya ci gaba da kare ka ya kuma baka nasara marar gushewa. Amin. Allah ya sa haka, amin. Malam, ina neman addu'arka da ta 'yan uwa musulmai baki ɗaya. Allah ya sa na ci jarrabawa da nake ciki na rashin aure. To, duk wanda ya zo da maganar aure wurina, sai abu ya fara haɗuwa sai ya wargaje. Malam, a taimaka min da addu'a da zan dinka yi, Allah ya bani mijin aure kuma nagari. Bisa malam, malam, gaba salamun, baya ma salamun, Allah ya kare mana malam a duk inda yake. To, wata addu'a ce, gaba salamun, baya salamun. Wanda ba sai mutanen garin nan, masha Allah, ga ku ba Hausawa ba, amma lokacin kuka yanka Hausa ba magana. Allah ya tsare, ya ƙara juriya baki ɗaya, Allah ya taimake ka. To, mun gode. Wata ran ina so wata ta rubuta min tambaya da Fulatanci, ta sha amsa, ta sha Fulatanci a gurin nan. Allah sa kar a rubuto. Allah ya mana abuwa. Muna zaune ɗin nan, insha Allah ta'ala za mu fara karatu, sai ga manya-manyan baki mun yi. Allah ya kawo mana su tafiyayya, har ma sun riga mu zuwa wurin karatun. Daga garin Bajoga. Gari mai albarka, gari mai alkhairi. Dan uwa Malam Kamal ɗaya ne daga cikin matasan malamai da muke da su masu da'awa a ƙasar nan, matasa. Mazaunin Kano ne, kuma yana da masallaci nasa na Juma'a da kamsu salawat da yake gabatar da sallah da nasihu. Mahaddacin Alƙur'ani ne, kuma mai kishin addini, kuma ɗan boko ne. Allah ya haɗa masa abubuwan nan gaba ɗaya cikin alheri. Ma'aikacin gwamnati ne, sai ya bar aikinsa, ya ɗauki hutu duk Ramadan, ya bar ofis ɗinsa don ya zo garin Bajoga ya ci gaba da yi musu tafsiri. Da haka ya zo da shi da tawagarsa, sun kawo mana ziyara. Yanzu ɗin nan insha Allah ta'ala za mu tafi gidan kurkuku da shi da tawagarsa, za mu je Billiri, za mu ga 'yan fursuna, za mu je Cham, za mu ga 'yan fursuna, za mu ga Tula, duka insha Allah. Ku yi mana addu'a, daga nan dai zuwa shan ruwa dai za mu dawo in Allah ya so Allah. So za mu so Malam Kamal ya wakilci 'yan uwa da yake tare da su, a ya ɗan yi 'yan nasiha da kalma, ya sa albarka a cikin wannan majalisi. Muna kuma fatan alheri, Allah ya samu dace. A wasu ku sun ɗan ba da taimako, ɗan abin da ba a rasa ba na zuwa gidan kurkuku, amma abin bana ba daɗin ji, ba ku bayar ba. Abdu, me suka bayar? Dan omo ne da ɗan magi, in ji Abdu. Kun san Abdu daman shi ɗan adawa ne, kullum cewa Abdu ba ai Abdu kullum kushe muke kai, malam rabu da su da Allah, ba komai za su bayar ba. Na ce Abdu, waɗannan fa su ne ɗaliban masu albarka da kake ganin su. Kuma 'yan hizban ma suna ta tara kuɗi, mun ce su ba da kuɗin nan a je a siyo ɗan magi a ƙara kuɗi dai har yanzu bai fito ba tukunna, ba mu san dai ya za a yi ba. Ai daman na ce a ba da kuɗin na ka ba a bayar ba, ina jin shugaban ne take ta abubuwa kuɗi, kuma wallahi sai sun fito a gurin nan da ikon Allah. Naira 10 10 da 20 20 da kuke tarawa, gidan kurkuku za mu kai su. Allah ya saka da alkhairi. Kun ga kuɗi suna fitowa ko? Kun gani ko? Kun ga shugaba ta taho da kuɗi ko? A'a. Allah ya saka da alheri. Na'am. Bismillah Sheikh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم. Malam dai ni uba ne, malami ne, Kuma ainihin mai ɗora ne akan duk wani abu da kuka gani na alkhairi a tare da ni, da taimakon Allah ne, da taimakon malam. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kuma ni in malam yana wuri gaskiya, ko huɗuba nake, in na ga malam ya zo, to magana tana yi min nauyi, saboda ina ganin sa a matsayin uba da komai a rayuwata. Allah maɗaukin sarki ya saka wa malam da alkhairi. Allah ya biya masa dukkan bukatunsa na alkhairi. Allah ya duba zuri'arsa, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon rayuwa. Allah maɗaukin sarki ya taimaki malam. Yanda Allah maɗaukin sarki ya tara mu a nan, Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna. Wannan alkhairi da malam ya assasa, wanda kuma mu ma muna daga cikin ainihin product ɗin malam, akwai inda muke yin wannan irin karatun mata, mu ma inda muke. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki duka ya haɗa mu cikin ladan, ya ba wa malam, ya cika masa ladansa. Allah ya biya masa dukkan buƙatunsa na alkhairi. Mun taho da 'yan uwa, akwai Malam Muhammad Sabo, limami ne na masallacin Juma'a na garin Bage, da sauran kuma 'yan uwa duk wanda muke tare da su. Ga wani ma can, Malam Alhaji Yusuf, shi ma'aikaci ne na Ashaka, kuma shi ma mai ƙoƙari. Duk an kawo malam ziyara. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara rufa asiri. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
To za mu buƙaci liman ya zo ya rufe mana da addu'a. Kun san addu'ar mutanen Bajoga ba a wasa da ita. Insha Allah, da haka yau shi zai malam shi zai rufe mana da addu'a. Malam liman, bismillah. Allah saka da alheri.
Sallu ala nabi. Kamar yadda muke ta addu'o'i dai wa dakta, Allah ya ƙara kare shi, Allah ya ƙara dafa masa cikin al'amuran da'awa da yake yi, Allah ya sa albarka a cikin zurriyarsa. Mu da muke sauraron dakta muke amfanuwa da karatunsa, mu ma Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu, rayuwar musulmi duka. Wayannan alkhairai Allah ya ƙara ninninka su, ya kai su duk inda ya kamata su shiga. Allah ya sa muna cikin waɗanda Allah zai inta a wannan wata mai alfarma. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك خير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.